وسلم علمه هذا الأذان: الله أكبر، الله أكبر.
عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن فقال: إنك ستقدم على قوم أهل كتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه عبادة الله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها، وإنها مثل المسلم، فحدثوني ما هي.
قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما لي أراكم رافعي أيديكم كأنها أذناب خيل شمس، اسكنوا في الصلاة. قال: أشار إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده أن أتموا صلاتكم. قال: ثم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأرخى الستر.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake kaddara saduwanmu a wannan darasi da muke karanta wannan littafi mai albarka, aljami al-musnad as-sahih al-mukhtasar min umuri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi, wanda aka fi sani da Sahihul Bukhari na amirul mu'minina fil hadith Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughira bin Bardizbah al-Ju'fi maulahum al-Bukhari rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wanda a yau za mu tashi akan darasi na 12 a jerin darasin da muka gabatar a cikin wannan littafi, wanda idan ba a manta ba mun koro bayani akan matsayi na wannan littafin a cikin sauran littattafan da aka rubuta na hadisi wanda suka gabace shi da kuma wanda suke a zamaninsa, wanda bayani ya gabata akan maganan Imamu Shafi'i da ya faɗa game da Muwatta Imamu Malik da irin amsan da malamai suka bayar bayan tabbatar da cewa littafin Sahih Bukhari shine littafin da ya fi inganci a cikin littattafan da mutane suka rubuta bayan littafin Allah. To sai kuma maganan da ta shigo tsakanin Sahihul Bukhari da Muslim bayan tabbatar da cewa hadisan da suka haɗu da Bukhari da Muslim suka ruwaito su ne ƙololo wajen inganci, sai kuma wanda shi Bukhari ya kaɗaitu da shi. To dai har yanzu bayani akwai maganar da ta zo daga Abu Ali Annaisaburi, malamin Imam al-Hakim Abu Abdullah al-Hakim al-Hafiz, na cewa ma tahta adimi sama'i kitabun asahhu min kitabi Muslim bin al-Hajjaj, wato babu wani littafi a bayan kasa kenan wanda ya fi inganci sama da littafin Muslim bin Hajjaj, da kuma abin da aka samu na fifita Sahihu Muslim daga waɗansu malamai daga Maghrib, wato ƙasashen yamma na musulunci, wanda mun faɗi ƙasashen a baya a darasin da ya gabata. To ana tattauna wannan maganan su me suke nufi. To za mu tashi akan gaban da suke cewa in kana muradu bihi, idan suna nufin da wannan fifikon da suka faɗa na Sahihu Muslim akan Sahihul Bukhari, anna kitaba Muslim, cewa lallai littafin Sahihu Muslim asahhu sahihan, shine littafi wanda yake ɗauke da hadisin da suka fi inganci a cikin hadisai ingantattu. Fa hadha mardudun ala man yaquluhu, wannan maganan an mai da ita ga mai faɗanta. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Wannan shine ƙarshen maganan a wannan.
Wanda Alhafiz Ibn Hajar bayan ya nakalta wannan magana sai yake cewa fihi ashiya. To akwai waɗansu abubuwa game da wannan abin da ya gabata na fifiko tsakanin Bukhari da Muslim, wato littafin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Yace akwai abubuwa tahtaju ila adillatin wa bayan, wato akwai abubuwan da suke bukatan wato kafa masu dalili da fito da su filla-filla ta hanyar yin bayani. Faqad istashkala ba'd al-a'immati itlaq asahhiyyati kitab al-Bukhari ala kitab Malik. Akan wannan magana tsakanin Sahihul Bukhari da Muwatta na Imam Malik, Al-Hafiz yake cewa wato ba akan Sahihul Bukhari da Muslim ba, a'a, tsakanin wato Sahihul Bukhari da Muwatta na Imam Malik, wato akwai ishkali wanda waɗansu a'imma malamai da suke cewa itlaqu asahiyyati kitab al-Bukhari ala kitab Malik, ta inda ake ce itlaqin fifita Sahihul Bukhari wajen inganci akan littafin Imam Malik, ma ishtirakihima fi ishtirati sihhati, tare da cewa su ɗin guda biyun da Bukhari da Imam Malik sun haɗu wajen sharɗanta inganci a wajen abin da za su saka a cikin littattafansu, wal mubalagha fi taharri, kuma sun kai matuka wajen wato taka tsantsan wajen abin da za su kawo, wata thabbuti da bin diddigi kafin su kawo hadisi ko su nakalto ko su karɓi hadisi daga malamin hadisi. Wa kaunul Bukhari aktharu hadithan, a kasancewan Sahihul Bukhari ya fi yawan hadisai, la yalzam minhu afdaliyatu siha, wannan baya nuna cewa ya ɗara ya fi wato littafin Imamu Malik inganci. Sai ce wal jawab, amsa akan wannan ishkalin kenan. An dhalika anna dhalika mahmulun ala asli ishtirat siha, wannan ya kamata a duba ne a wajen asalin sharaɗin da suka ɗora na ingancin da suke magana a kai. Fa Malik, a ɓangaren Imamu Malik, la yara al-inqita'a fil isnadi qadihan, baya ɗaukan datsewa ko yankewa a cikin isnadi wato illa ce. Yaya haka? In dai shi dai abin da yake dubawa ya kasance waɗanda suka ruwaito hadisin mutane ne da suka cika sharruɗan ingancin hadisi. Misali a ce sifan shi adili ne, amini ne, mahaddaci ne, fiƙa ne. So idan aka samu wannan, to idan aka samu yankewa kenan kaman yana ganin wannan adalci da amincin da aka yi masa ko da ya ɓoye wani abu ba illa ba ce, saboda amanarsa ba zai ɓoye abin da akwai illa a ciki ba, musamman abin da ya shafi marasil, wanda mursal, abin da ake nufi da mursal shine tabi'i ya naƙalta magana kai tsaye ya jingina ta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali a Zuhri ya ce annabin Allah ya ce, ko Ata bin Abi Rabah, ko Katada, ko Abdurrahman bin Hurmuz, waɗannan tabi'ai, ko Sa'id bin al-Musayyab, ko Al-Qasim bin Muhammad, ko Sulaiman bin Harb, Sulaiman bin Yasar kai ba bin Harba, su ce annabin Allah ya ce, wannan mursali ne. To shi Imamu Malik yakan kafa dalili da shi kamar yadda yake kafa dalili da hadisi muttasili, da shi da Abu Hanifa da Ahmad bin Hanbal, kamar yadda Iraki yake ce wahtajja Malikun kadhan Nu'manu wa tabi'uhuma bihi wa danu, wato sun kafa dalili da hadisi mursali. To nan Imamu Malik da Imamu Bukhari sun haɗu wajen tace mazajen da za a karɓi hadisinsu.
Amma a wajen sharaɗin wato ittisali na isnadi, to a nan sun sha bamban. Shine wani abin da shi Alhafiz Ibn Hajar yake son ya daɗa fitowa na cewa fifita Sahihul Bukhari akan Muwatta na Imamu Malik akwai wannan ɓangare ɗin, ta inda shi Imamu Malik la yara al-inqita fil isnadi qadihan, baya ganin cewa yankewa a isnadi wata matsala ce da za a raunana hadisi ta sababinta. Falidhalika, saboda wannan ne, wannan fahimta na Imamu Malik, yukharrijul marasil, yake fitar da wato hadisai mursalai a cikin wato littafinsa Muwatta, wal munqati'at, hakan nan waɗanda suke akwai yankewa a cikin isnadi, kamar zai ce balagani, balagatu Imamu Malik wanda sun kai balagat a cikin Muwatta wajen 42, ko mu ce 44, 42, an same su da ittisalinsu. Bayan bin diddigi an samu cewa wannan inqita'in an same shi yayi muttasil. To amma shi Imam Malik haka ya kawo su, ce balagani, wanda wannan siga ce tsakaninsa da wanda ce balagani an fulan ɗin nan akwai wani a tsakaninsa, saboda haka akwai inqita'i. Wal munqati'at, wato al munqati' kamar yadda muka yi bayani a baya, zai iya ɗaukan dukkan nau'i na yankewa da yake faruwa isnadi na mu'allaq ko mu'dal ko munqati. Zai iya ɗaukan kuma sunan shi munqati shine yankewa a isnadi ba ta farkon isnadin ba, ba kuma a ƙarshe ba, kuma ba a jere guri ɗaya mutum biyu ba. Saboda haka shi Imam Malik yakan fitar da wal balagat, shine balagat ɗin, balagani shine balagat na Imam Malik fi asli mawdu'i kitabihi, yakan fitar da su ba mutaba'at ba, a asalin wato hadisin da yake kawo ya kafa hujja da su, ba wanda yake kawo a matsayin goyon baya yake kawo shi, yake kawo munqati'at ko balagat ko marasil din ba. A yana daga cikin asalin manufarsa, kamar yadda muka yi bayani tsakanin wato abin da ya shafi ɗaliban Zuhuri, shi Imamul Bukhari su wane ne wadda yake tinkara wajen fitar da hadisansu? Shine muka ce ɗabaka ta farko su ne waɗanda yake nemo hadisansu, sai dai idan ya rasa nadiran ya gangara ɗabaka ta biyu, wanda shi Muslim yakan fitarwa ɗabaka ta ɗaya da ta biyu ba tare da bambanci ba. To shi Imamu Malik a nan ba wai waɗannan marasil ko munqati'at ko balagat yakan fitar da su ne a matsayin goyon baya ba, a'a, kawai yakan kawo su a matsayin asalin don kafa dalili da su. A wal Bukhari, alhali shi Imam al-Bukhari yara anna al-inqita illatun, yana ganin yankewa illa ce, tana illanta hadisi ta raunana shi. Fala yukharrij ma hadha sabiluhu, saboda ka baya fitar da hadisi wanda wannan shine yanayinsa, illa fi ghairi asli mawdu'i kitabihi, sai dai ya fitar da shi ba a matsayin kafa dalili da shi ba, a sai dai don goyon baya ko don ƙarin bayani kawai. So daga baya daga cikin abin da yake nufa wajen kawa a cikin littafinsa. Wannan kaga akwai bambanci tsakaninsa da Imamu Malik a wajen ishtiratu siha da ake magana, ka ta'liqat, ko ya kawo shi wajen mu'allaqat wa tarajim, ko ya kawo shi a wajen da ya kafa babi a cikin tarajum ɗinsa, kamar yadda muka faɗa za mu ga wannan a cikin littafin. Wala shakka, Hafiz yake cewa to wannan ya nuna babu shakka annal munqati, cewa a hadisin da yake da inqida'i, wa in kana inda qaumin min qabili ma yuhtajju bihi, ko da ya kasance a wajen waɗansu mutane yana cikin hadisin da za a iya kafa dalili da su, fal muttasil, to mu sani cewa hadisin da babu inqida'i a cikinsa, babu yankewa a cikinsa, aqwa minhu, ya fi ƙarfi, idza ishtaraka kullun min ruwatihima fil adalati wal hifzi, ko da a ce waɗancan da aka samu inkiɗa'i kamar yadda muka faɗa dukkansu wanda aka yadda da su ne, adilai ne, mahaddata ne, aminai ne, waɗannan ma da suka kawo shi muttasil duka haka suke, To ƙari akan martaban da su waɗannan suka samu shine ittisali. Wal hifz fabana bidhalika, da wannan ya bayyana mana shufufu kitabil Bukhari, wato martaba na littafin Imam al-Bukhari. Wa ulima, kuma aka fahimci cewa anna shafi'iyya, cewa lallai shi Imam Shafi'i rahimahullah, innama atlaqa ala al-Muwatta afdaliyat as-sihhati bin nisbati ila al-jawami' al-mawjuda fi zamani. Yayi wannan magana ne na fifita Muwatta Malik akan sauran, wato wajen inganci, lura da littattafan da suke nan a wancan zamaninsa, ka Jami' Sufyanu Thauri, kamar littafin Jami' na Sufyan bin Sa'id bin Masruq Thauri, wa Musannaf Hammad bin Salama, da Musannaf na Hammad bin Salama, wa ghairi dhalika, da sauransu. Wa huwa tafdilun musallam la niza'a fihi. Wannan fifikon da shi Imamu Shafi'i yayi, lallai fifiko ne da aka sallama, babu jayayya, babu ja a kansa. Waqtada kalam Ibn Salah, wanda wannan yake gwada cewa maganan da Ibn Salah ke annal ulama muttafiquna ala alqawli bi afdaliyati al-Bukhari, cewa malamai sun yi ittifaki wajen fifita Sahihul Bukhari fi sihhati, wajen inganci, ala kitabi Muslim, akan littafin Sahih Muslim, illa ma hakahu an Abi Ali an-Naisaburi, sai abin da aka hakaito daga Abi Ali an-Naisaburi. Wanda wannan mun gama da Muwatta, yanzu mun dawo akan maganan fifikon da waɗansu ka yi na fifita Sahih Muslim akan Bukhari. Amma hakahu an Abi Ali, wanda wannan maganan hakaito ta daga Abi Ali an-Naisaburi, min qawlihi al-mutaqaddim, wanda maganarsa ta gabata, wa an ba'd shuyukh al-magharibati, da sashi wanda aka nakalto daga sashi daga cikin maluman Maghrib, anna kitaba Muslim afdal min kitab al-Bukhari, cewa littafin Sahih Muslim ya fi littafin Sahih Bukhari, ya ɗara shi, min ghairi ta'arrudin lissihha, ba tare da wato wannan fifikon nasu ba tare da cewa suna magana sun bijirar da magana akan inganci ba. Fanaqul, to akan wannan sai mu ce rawaina bil isnad sahih, mun ruwaito ta hanya ingantacciya, an Abi Abdurrahman Nasa'i, ta hanyar Abi Abdurrahman Nasa'i Ahmad bin Shu'aib an-Nasa'i, Abu Abdurrahman, wa huwa shaykhu Abi Ali an-Naisabur, wanda shi ɗin nan malami ne ga shi Abu Ali an-Naisabur da ya ruwaito wannan magana na fifita Sahih Muslim akan Bukhari, annahu qala, cewa shi Imam an-Nasa'i ya ce, ma fi hadhihi al-kutub, babu a cikin waɗannan littattafai na hadisi da aka rubuta, kullaha, dukkansu, ajwad min kitabi Muhammad bin Ismail, wanda yake sama wajen inganci da kyawu akan wato littafin Muhammad bin Ismail al-Bukhari. Wan Nasa'i, Imam Nasa'i, la ya'ni bil jawdati, abinda yake nufi a nan wajen kyau da yake nufi, illa jawdatal isnadi, sai dai kyawun isnadi, kama huwa al-mutabadar illa fahmi min istilahi ahli al-hadith, kamar yanda haka shine zai fara zuwa a kwakwalwan mutum da fahimtansa ta irin istilahin malamin hadisi. In suka ce jauda, suna nufin ingancin isnadi ko. Wa mithlu hadha min mithlin Nasa'i, irin wannan magana ya fito daga bakin irin Imamun Nasa'i, ghayatun fil wasfi, wannan ya kai makura wajen sifanta a Sahihul Bukhari da fifita shi, ma'a shiddati taharrihi wa tawaqqihi wa tathabbutihi fi naqdir rijal, tare da cewa shi Imamun Nasa'i mutum ne mai tsintseni, mai tsanani wajen bibiya da bin diddigi wajen zaƙulo wato mazajen hadisi, wajen abin da ya shafi ilimin yabo da fallasa na jarhi wa ta'dil. Imamun Nasa'i ana ƙirga shi a cikin mutashaddidin, saboda malaman jarhu wa ta'dil sun kasu kashi uku: akwai mutashaddidun, akwai mutawassitun, akwai mutasahilun. Mutashaddidun, masu tsanantawa, irin su Shu'ba, suna cikin waɗanda wato yadda ake gane tsanantawansu, sukan wato fallasa mutum, su jarraha shi Da kuskuren da bai taka kara balle ya karya shi ba. Su ga mutum ya yi wani abu ɗan ƙanƙani, to za su ce wannan ba za mu karɓi hadisinsa ba. Misali, mai hawan jaki, malami wanda yake hawa kan jaki, ko yana tafiya yana cin abinci, ko ya sa ƙananan kaya, sai su ɗauka cewa wannan bai da muru'a, saboda ka ba za a karɓi hadisinsa ba. Su ne mutashaddidun, wanda ƙa'ida ta jarhu wa ta'dil irinsu idan suka yabi mutum suka ce to ka yi cizo da yabonsu, ka yi riko da shi gam-gam, saboda ba za su yabi mutum ba sai ya cancanci yabo. Amma in sun jarraha mutum, to ka ɗan sarara, kar ka karɓa tukunna. Akwai mutawassitun, masakaita, wanda ba sa jarraha mutum sai sun yi bincike, cikakken bincike a kansa, ya cancanci a jarraha shi. In sun yabi mutum shi ma haka. Akwai mutasahilun, irin su Ibn Hibban, su Ijili, Ibn Shahin, irin waɗannan akan ce idan suka yabi mutum to kar ka karɓi yabonsu tukunna. Amma in suka jarraha mutum to ka san mutumin nan bai da wani uzuri, ya cancanci a jarraha shi, so ka yi riko da jarhinsu. Saboda ka Imamun Nasa'i yana cikin masu tsantseni, masu tsanantawa akan abin da ya shafi naqdur rijal. Saboda ka shi ke faɗan wannan magana, ka san cewa magana ce ta masana wanda masu ahali ne a abin. Saboda haka shine Alhafiz Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala yake cewa irin wannan magana daga irin Imamun Nasa'i tare da abin da aka san shi da shi, wa taqaddumuhu fi dhalika, wanda ana gabatar da shi ma a cikin wannan ɓangare na yabo da fallasa, ana jinjina masa fi dhalik ala ahli asrihi, a waɗanda suke a zamaninsa. Hatta qaddamahu qaumun min al-huddaqi, har waɗansu daga cikin masana sun gabatar da Imamun Nasa'i fi ma'rifati dhalika ala Muslim bin Hajjaj, sun fifita shi akan Muslim bin Hajjaj wajen sanin mazajen hadisi, tare da cewa Imam Muslim lallai ne masanin shi ma mazaje ne, yana da rubuce-rubuce a kai, amma akwai wanda suka fifita Imamun Nasa'i a kansa. Shi yasa hatta wajen tartibi, jeranta littattafai na sunna, na sunanul arba'a, akwai waɗanda suke ganin saboda tsananin da Imamun Nasa'i yake da shi, ya kamata a ce bayan sunan na Abi Dawud a ce sunanun Nasa'i ne zai biyo shi kafin sunan Tirmidhi, saboda wannan sifa da ya sifantu da shi na tsantseni da tsanani wajen bincike akan waɗanda suka cancanta a karɓi riwayarsu. Saboda haka akwai wanda suka fifita shi hatta akan Imamu Muslim. Wa qaddamahu Ad-Daraqutni, hakan nan Imamu Daraqutni, wanda an san Imamu Daraqutni yana cikin mutanen da ake jinjina masu suma a zamaninsa wajen sanin mazaje da sanin ilalul hadith. To shi ma ya gabatar da Imamun Nasa'i wa ghairihi, da ma wani shi Imam Ad-Daraqutni fi dhalik, akan wato sanin wannan wato ilimin. Wa ghairihi fi dhalika, wato a wajen abin da ya shafi a sanin mazaje da tacewa da tsantseni a wannan fage. Wa ghairihi ala imamul a'imma. Shi Imamu Daraqutni ya gabatar da, ya fifita Imamun Nasa'i akan imamul a'immati, shugaban shugabanni, limamin limamai a wannan fage, Abubakar bin Khuzaima. Ibn Khuzaima a malamin wato Imam Ibn Hibban, sahibu sahih, wanda yana da littafinsa Sahihu Ibn Khuzaima, amma ya raɗa masa wannan suna wanda sharaɗinsa ba irin sharaɗin Imamul Bukhari da Muslim ba ne. Shi akwai istilahinsa.
Wanda sharaɗinsa bai kai nasu ba wajen tsanani. To amma ya yi itlakin wa littafinsa da suna sahih. Wa qala al-Isma'ili fi al-madkhal lahu, Imam al-Isma'ili ya faɗa cikin littafinsa na al-Madkhal, yake cewa amma ba'ad, bayan yayi magana sai ce bayan haka fa inni nazartu fi kitab al-jami', ni na yi dubi, na yi nazari game da littafin al-jami' alladhi allafahu Abu Abdullahi al-Bukhari, wanda Abu Abdullahi al-Bukhari ya rubuta. Fara'aituhu jami'an, sai na tarar da shi ɗin lallai jami' ɗin ne, kama sammahu, kamar yadda ya ambace shi, likathirin mina sunani sahiha, ya tattaro mafi yawan sunnoni ingantattu, yana nufin hadisai ingantattu. Wadalan ala jumalin min al-ma'ani al-hasanati al-mustanbatati allati la yakmulu limithliha, wanda kuma yake nuni ala jumalin min al-ma'ani, waɗannan sunnoni da ya tattaro suna nuni zuwa ga jumloli na ma'anoni masu kyau da aka zaƙulo su, wanda ba wanda yake iya yin irin wannan aiki wanda limithliha, wato irin wannan aikin da Imam Bukhari ya yi, illa man jama ila ma'rifatil hadisi, sai wanda ya haɗa bayan sanin hadisi wa naqalati, da sanin waɗanda suke ruwaito hadisin, wal ilmu bir riwayat, da sanin riwayoyi daban-daban, wa ilaliha, da illolin, matsalolin da suke iya faruwa na illoli, ilman bil fiqh, ya kara akan haka da sanin fiqhu, wal lugati, da zurfi a sanin lugar larabci, wa tamakkunan minha kullaha wa tabahhara fiha, aw kulliha wa tabahhara fiha, kuma ya zamana cewa ya laƙance su dukkansu, ya zama kaman kogi a cikinsu, yana iwo ta ko'ina, ya iya iwo a cikinsu kenan. Wa kana yarhamuhullahu, ya kasance Allah ya masa rahama, ar-rajulul ladhi, wato mutumin da kassara zamanahu ala zalika, wato ya tattara rayuwansa akan wannan aikin, bai da wani abin yi sai wannan abin. Fa bara'a, sai zamana ya yi fice, wa balagal ghayata, kuma kai makura, fa haza sabqa, saboda kai zamana cewa ya ci nasara ta inda ya yi fice, ya yi abin nan zarra wa du wanda suke a wannan zamaninsa da wanda suka biyo shi. Wa jama ila zalika, ƙari akan haka shi ɗin ya haɗa ya tara husnun niyyati, kyawun niyyarsa, wal qasdi lil khairi, da nufin alkhairi ga mutane. Fa nafa'ahu Allah, sai Allah ya amfane shi, wa nafa bihi, kuma ya amfane da shi, mutane wato suka amfana da shi kenan. Qala, ya ce wa qad naha nahwahu fi tasnifi jama'atun, lalle akwai waɗanda suka bi tafarkinsa, suka kwaikwaye shi a wajen wato wannan aikin nasa na wato tattaro hadisai da rubuta hadisai. Jama'atun, wato jama'a wanda suka kwaikwaye shi, jama'a masu yawa. Minhum, daga cikinsu akwai Alhassan bin Ali Alhulwani, wanda yana ɗaya da cikin malamin Imam Muslim. Lakin nahu, shi ma ya yi irin wannan aiki, sai dai a nan lakin nahu, shi Alhassan bin Ali Alhulwani iktasara ala sunan, shi kawai ya takaita ne akan hadisai na hukunce-hukunce, wato as-sunan na hukunce-hukunce. Wa minhum Abu Dawud, hakan nan daga cikin waɗanda suka kwaikwayi Imam Bukhari akwai Abu Dawud. Ana nufi a wannan ɓangare ɗin ba wai kawai wajen taro hadisai ba, ana nufin a ɓangaren ciro hukunce-hukunce, istinbaɗi daga cikin hadisai, wanda Imam Muslim bai yi wannan ba, amma waɗannan su a littattafansu sun ciro a hukunce-hukunce wanda sun yi koyi da Imam Bukhari a wannan babin. To za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora bayani akan abin da ya shafi waɗanda suka kwaikwayi Imam Bukhari a wajen aikinsa. Insha Allah ta'ala sai a biyo mu bayan dawa hutun rabin lokaci, za mu ɗora bayani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر.
عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن فقال: إنك ستقدم على قوم أهل كتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه عبادة الله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها، وإنها مثل المسلم، فحدثوني ما هي.
قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما لي أراكم رافعي أيديكم كأنها أذناب خيل شمس، اسكنوا في الصلاة. قال:
فأشار إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده أن أتموا صلاتكم. قال: ثم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأرخى الستر. قال: فتوفي رسول.